A ranar 20 ga Fabrairu na shekara 1982 aka yi bikin naɗin Sarkin Katsina Muhammadu Kabir Usman. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. Domin samun shirye-shiryenmu a kodayaushe, ku biyo mu a shafukanmu na YouTube, Facebook da TikTok. A rana irin ta yau ne, wato 20 ga Fabrairun 1982, gwamnan jihar Kaduna Alhaji Abba Musa Rimi ya jagoranci bikin naɗin Muhammadu Kabir Usman a matsayin Sarkin Katsina. Alhaji Muhammadu Kabir, ɗan Sarkin Katsina Usman na Goggo, ɗan Sarkin Katsina Muhammad Dikko, an haife shi ne a cikin watan Janairun 1928. Bayan da ya karatun addini, sai a kai shi makarantar boko. A shekarar 1942 ya shiga makarantar Middle ta Katsina. Ya kammala a shekarar 1947 bayan da ya riƙe muƙamin prefect. A shekararsa ta ƙarshe kuma ya zama hediboyi, wato shugaban ɗalibai kwata. Yana kammalawa sai mahaifinsa ya umarce shi ya shiga aikin ɗan doka, inda aka tura shi makarantar horar da 'yan sanda ta arewacin Najeriya da ke Kaduna. A shekarar 1951 aka ba shi muƙamin sufeto, wanda shine ƙurewar muƙamin da baƙar fata ke iya kaiwa a lokacin. Bayan shekaru 2 sai likafa ta gaba, inda aka ba shi wakilin doka na Katsina a shekarar 1953. Daga nan kuma sai aka shiga tura shi kwasa-kwasai na neman ƙwarewa akan binciken manyan laifuffuka. Da fari ya je Legas kwas ɗin horar da 'yan sanda masu bincike a shekarar 1954. A 1957 kuma ya lula zuwa London makarantar horar da 'yan sanda masu binciken manyan laifuffuka. Bayan ya kammala ne kuma aka ce ya zarce garin Midhurst da ke yankin West Sussex a Ingila domin halartar wani kwas ɗin akan mulkin ƙananan hukumomi. A lokacin da yake wakilin doka ne rikicin siyasa ya yi tsamari a lardin Katsina tsakanin jam'iyyar NPC ta sarakuna da masu mulki da kuma jam'iyyar talakawa ta NEPU. Wakilin doka Muhammad Kabir ya yi rawar gani wurin kwantar da tarzomar da ta yi ta tashi a wannan lokacin. Shekarar 1959 mahaifinsa ya naɗa shi kansila mai kula da 'yan sanda da kurkuku da samar da ruwan sha a hukumar NA ta Katsina. A shekarar ne kuma ya naɗa shi muƙaddashin magajin gari kuma hakimin birnin Katsina. Alhaji Muhammadu Kabir ya zama wakili a hukumar daraktocin kamfanin Gaskiya Corporation da ke Zaria. Sai a 1963 aka tabbatar masa da sarautar magajin gari, kuma aka zaɓe shi wakili a Majalisar Wakilai ta Najeriya ta Arewa da ke Kaduna. A shekarar ne kuma ya nasara a gasar ƙwallon dawaki ta polo ta ƙasa baki ɗaya, kuma aka ba shi lambar girma ta Officer of the Order of the Niger, OON. Shekarar 1964 kuma aka naɗa shi wakili a hukumar ilimi ta Katsina. Shekarar 1965 ya zama Parliamentary Secretary a ofishin Firimiyan Jihar Arewa, Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, kuma shugaban 'yan agaji na ƙasa na ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam. Duk da nisan da Alhaji Muhammad Kabir ya yi a sha'anin mulki da harkokin gwamnati, bai watsar da karatun addini ba. Domin ku Allah ya nufe shi da hadda Alƙur'ani mai girma tare da rubuta shi da hannunsa. Ya fara rubuta Alƙur'ani ranar 30 ga Yulin 1969 kuma ya kammala a cikin Oktoban 1970. Shekarar 1971 ya aikin hajjinsa na farko, sannan kuma ya tafi wani kwas kan sha'anin mulki a ƙasar Netherlands a shekarar 1972. A ranar 18 ga Maris na shekarar 1981, Allah ya wa Sarkin Katsina Alhaji Usman na Gwaggwa rasuwa. A ranar 16 ga watan Yulin 1981 kuma aka naɗa Alhaji Muhammadu Kabir Usman ya gaji sarautarsa. A rana irin ta yau, wato 20 ga Fabrairun 1982, gwamnan jihar Kaduna Alhaji Abba Musa Rimi ya miƙa masa sandan girma a matsayin Sarkin Katsina na 49, na 11 a daular Fulani, kuma na uku a zuriyar Sullubawa. Manyan sarakunan da suka halarci wannan gagarumin biki sun hada da Sarkin Kano Ado Bayero, Sarkin Daura Muhammad Bashir, Sarkin Zazzau Shehu Idris da Lamiɗan Adama Ali Mustapha. Akwai kuma Sarkin Bauchi Adamu Jimba, Sarkin Ilorin Sulukarnaini Gambari, Bangom Jos Mr. Fambot da Totev Akawutar Kula. Shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Usman Aliyu Shagari Ya samu wakilcin shugaban majalisar dattawa Mr. Joseph Wayas. Haka kuma gwamnonin jihohin Kano, Borno, Bauchi, Sokoto, Plateau, Kwara, Benue, Niger da Gongola duk sun halarci bikin. Bayan hawarsa karagar mulki, gwamnatin tarayya ta naɗa shi uban jami'ar fasaha da ke Yola, daga baya ta mayar da shi jami'ar Benin, sannan jami'ar Obafemi Awolowo. A zamaninsa ne aka ƙirƙiro jihar Katsina daga cikin jihar Kaduna a shekarar 1987. Sarkin Katsina Muhammadu Kabir shi ya jagoranci gidauniyar Musulunci ta Katsina, wacce ta kafa jami'ar Musulunci ta Katsina. Shekarar 1997 kuma shi gwamnatin tarayya ta naɗa Amirul Hajji. Sarkin Katsina Muhammadu Kabir ya riƙe wannan sarauta tsawon shekaru 27, inda ya rasu ranar 8 ga Maris na shekarar 2008. Mutum ne shi mai sauƙin kai da ilimin addini, da haka talakawansa ke masa kirari da limamin sarakuna saboda wa'azin da yake yawan yi duk lokacin da dama ta samu. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, Maude Rabi Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.